الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yanzu muke samun labarin rasuwar wani dan uwanmu, dan gidan Matan Bichi, ana ce masa Dan Dogo. Kuma mun samu labarin rasuwar Profesa Isa Hashim Jarman Kano da kuma mai martaba Sarkin Rano da waɗansu ma ƙila ba mu ji labarinsu ba. Allah ya ji kansu ya musu gafara. Mutane mu daure mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma duka abin da za mu yi mu dinga sa Allah Azza wa Jalla a cikin zuciyarmu, kuma kullum mu dinga ɗauka yau idan mutum shine gobe ba shi bane. Kuma rashin lafiyar nan ba ta samu duniya gaba ɗaya, wata babbar makaranta ce, makaranta ce ta mumini. Idan ya haƙura da abin da Allah ya masa har ajalinsa ya cika, sakamakonsa gidan aljanna. Idan ya warke, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta masa zunubansa, ya zama kamar nan mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma wannan rashin lafiya ya nuna wa duniya sai Allah ma ya so ake sabansa. Yanzu akwai ƙasashe na duniya da suke shekara in ta zo suke yawo tsirara, maza da mata, ko rigar nono ko fantai babu. Haka suke haɗuwa bakin teku, su bi kan titi suna tsalle suna kaɗe-kaɗe. Wannan ciwon ya hana saɓon. Ba maganan hotel-hotel inda ake zuwa a yi abubuwa, yau duk gashi abu ya gagara. To in dai har masallaci ya taɓu, har masallaci ya taɓu, to ina ne kuma? Nan ne ɗakin Allah. Duk wanda ya gudo daga inda yake ɗakin Allah yake gudowa ya taho. To yau ga baki ɗaya miyagun ayyukanmu da halayenmu waɗanda ba su da kyau ta kai yanzu gaba ɗaya kowa bai yarda da ɗan uwansa ba. Kowa bai yarda da ɗan uwansa ba, yana ganin zai iya sa masa wannan ciwon. Kuma ba wai Allah ake tsoro ba, a'a, mutuwa ake jin tsoro. Ashe dama ba wani tanadi da muke yi. Tanadin da muke kawai, yaya za mu samu, yaya za mu kashe, yaya za mu samu, ya za mu kashe. Saboda haka yan uwa, dole ne muna so muna ƙi, amma addinin Musulunci ya nuna mana abubuwa waɗanda za a yi idan irin wannan ta zo, a yi haƙuri. Mu yi haƙuri da duk abin da muka samu kanmu a ciki. In daga Allah ne muna neman lada, in daga gare mu ne muna neman istighfari. To haƙuri, Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya arzuta bawa da haƙuri, to ya yi masa babban arziki na duniya da arzikin lahira. Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Allah ya yabi masu haƙuri. Ayoyi na Alƙur'ani masu yawa, Allah ya yabi masu haƙuri. Ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala, inna Allaha ma'as sabirina. Duk abin da ya taso maka, ya zo maka, barwa Allah. Taimakon Allah yana tare da masu haƙuri. Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana cewa, A cikin littafinsa mai albarka Alƙur'ani, wa bashiril mukhbitina allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum. Waɗanda in aka ambaci Allah, da sun ji sunan Allah, zuciya suna musu daɗi, kuma suna jin tsoron Allah, suna kuma kwaɗayin haɗuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam masu haƙuri bisa ga abin da ya same su. Allah ya haɗa ka da ciwon kai, rashin lafiya, zazzaɓi, menene, ɗau haƙuri. Ubangiji ya sake cewa da duniya gaba ɗaya, wasabirina wasabirati, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, a yi haƙurin, a yi haƙurin rashin lafiya, a yi haƙurin ciwon, a bar wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi ne mai yin komai. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala sake cewa, wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurfan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah yana ba da lada babu ƙirge ga masu haƙuri. Dukkanin wanda ya haƙuri saboda girman Allah, wani abu ya same shi, to Allah zai ninka maka lada ninki biyu. Sai Allah ya sake cewa da mu dai cikin Suratul Qasasi, ulaika yutuna ajrahum marratayn bima sabaru. In dai za ka yi haƙuri, nan muka yi kisar Annabi Ayyuba, karatunmu da shekarun jiya. Allah da kansa ya yabi Annabi Ayyuba, ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce mun samu Ayyuba mutum ne mai haƙuri, ya yi haƙuri, mutum ne mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah. To kai ma ka ɗau haƙuri in wani abu ya zo. Mu rabu da camfi, wane ya yi min kaza, wane zai min kaza, wane zai yi kaza, mu bar wa Allah. Wali man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umuri. Duk mutumin da ya haƙuri, iyafi, yadda Allah ne ke komai, to ya yi sa'a. Sai Allah ya sake gaya mana, wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i, masu haƙuri cikin sauƙi da tsanani. Gari ya waye sai ka fita ka samu, sai aka kulle ka a gida don neman lafiyarka. Shi wanda ya kulle ka lafiyarka yake yi, yake nema ka samu. Kai kuma arzikin ka kake so ka fita ka je ka nemo ka ciyar da gidanka. Shi bai san ka ba, kai ma baka san shi ba. To dole sai an yi haƙuri. Wani yanzu ba zai ci abinci ba sai ya fita kasuwa. Idan ya fara ɗan samowa, 12 ta yi, ya taho gida a guje, ko ɗansa ya zo in ya taso makaranta ya karɓi tattasai da ɗan tumatiri da ɗan mai a cikin leda. Wato jama'ar musulmi, mu riƙa shiga cikin talakawa muna ganin halin da suke ciki. Wani tajirin azumi ne yasa yake ganewa ana jin yunwa, don shi bai santa ba. Wani tajirin azumi ne yasa yake jin, ya san cewa ashe ana jin yunwa, kuma ashe yunwa ba ta da daɗi, domin ya taɓa ya ji. Mu riƙa shiga cikin talakawa, ba wai sai babban tajiri ba, a'a, mai ₦1,000, mai ₦1,000 ya duba mai sai da asuwaki. Yanzu in ka sai asuwaki guda ɗaya, yaushe za ka cinye shi? Mai ₦1,000, kuma asuwakin da wani ke talla, gaba ɗayan asuwakin bai wuce ₦500 ba, kuma a ƙafa yake yawo. Kada ka tambayi tafiyar da yake yi, kuma in yana jin yunwa ba a cin asuwaki, sai ya siyar ya ci abinci. Mu dinga waiwaya baya muna kallon waɗannan mutane.
Mu waiwaya baya mu kalli mai sai da carbi. Shi ma carbi ba a ci, kuma kullum ake siya ba. In ka sai carbi yanzu kan yi tsinke sai ya shekara. Waiwaya ka ga mai sai da carbi a ƙasa yake yawo, da za ka ɗora masa kilo, idan ka ga irin tafiyar da ya yi a rana guda, kai ba za ka iya yin ta ba. Yaushe ya sai da carbin? Idan ya siyar, abincin nawa ya siya? Akwai mai sai da allura da zare da reza da matsefata da musilla, shi kuma a jikin kara yake ɗaɗɗaure su, shi ma ƙasa yake yawo. Tsaya ka kalli mutumin da ya sai allura yau, yaushe zai saya gobe? Wanda ya sai musilla ko matsefata, yaushe zai siya gobe? Yaushe za ta karye? Amma yana yawo a ƙafa. Mu ji tsoron Allah, musamman waɗanda muka zaɓa, tunda su suka ɗauki alkawari da Alƙur'ani ba za su bar bayin Allah su wahala ba. Yau rigima ake ta yau wata da watanni akan albashi naira 30,000. Ga wani na ɗaukan miliyan 1, amma ya tsaya ya dage akan mai 30,000, babu ruwansa. Ina za mu sa kanmu? Me za mu gaya wa Allah? Dole ne mu tsaya daidai gwargwado, 'yan uwa. Sannan ranakun Juma'a, in ba don an sa doka ba, ka je masallaci da wuri, ka ga yadda mutane suke ribibin sayan rogo da kuli-kuli, ka ga yadda mutane suke ribibin sayan dankali dafaffe da kuli-kuli, ka ga yadda wani ya sayi ɗan abinci naira 50 ne, tsananin sa mai naira 100. Yara biyu ko wani yaro ya koma gefe ya tsuguna yana jiran ya rage masa ko cokali biyu ne shi ma ci. Mai cokali biyu nan, ran da ya samu katon kwano shi ma ci zai yi. Wannan da ya siya ya tsuguna gindin bishiya, da ya samu na awo gida zai kai a dafa masa. Ta yan uwa, a yi haƙuri, amma shugabanni su ji tsoron Allah, su san cewa za su gamu da Allah, za su tsaya gaban Allah. Jiya na yi magana kuma zan maimaita ta yanzu. Waɗansu yanzu kayan tallafin nan da ake ba marasa galihu ya zama shine abincinsu, su sun gama da jari. A ji tsoron Allah. Sun samu jari, za su kira ɗan kasuwa ce ga mota na mai lamba kaza, ina za a kai maka? A je a sauke ka, aiko min da kuɗin. Kuma baka aka yi amana ka ba bayin Allah. Na ji daɗi, a Kano nake, kuma na ga yadda gwamnatin Kano ta tsara wajen batun almajirai mabarata. Dukkanin muna almajiran ne, almajiran iri-iri ne. Wani almajiri ne na a dawo lafiya, wani almajiri ne ne ya zo ƙofar gidanka ya zauna ya zugum, wani almajiri ne allazi wahidin, wani almajiri ne mai ɗan jagora ko mai 'yar jagora, wani almajiri ne wanda shi ko makaho ne, a gefen hanya yake a tsugune, wani kuma almajiri ne mai bara da ƙoƙon zinari a ƙofar gidan gwamnati za ka same shi an buɗe masa ya shiga. Kowa da irin bararsa, kowa. Amma Annabi ya ce duk mutumin da ya buɗe ƙofar tambaya, Allah sai ya buɗe ma ƙofar talauci. Allah ya baka naira 2,000, za ka iya sayan abinci ka ci. Ka zo cikin jama'a kana ce jama'a a taimaka min don girman Annabi abin da zan ci abinci, ga ka da shi a ƙulle, Allah sai ya buɗa ma ƙofar talauci. To saboda haka waɗanda akwai da yawa, wani yanzu wallahi yana da 'ya'ya guda biyu ko uku da matarsa, amma baya ba shi da abincin da zai ajiye na jibi. Ran da ya fita da nan yake samowa ya zo gida. In an tsare shi a gida, to an kawo irin wannan kayan gudunmawa, a dubi girman Allah, a bi ta kan waɗannan mutanen a taimaka musu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ayi haƙuri, Allah ya fi kowa haƙuri. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, Ya ce ba ɗaya mai ba wanda ya fi Allah Tabaraka wa ta'ala haƙuri. Ya ji aluna lahu niddan, mutane suna haɗa Allah, suna sa masa abokin tarayya. Kuma wa yaj'aluna lahu waladan, suna cewa Allah yana da ɗa. Bayan haka Allah shi ya halicce mutane, yake arzuta su, yake musu komai, amma suna masa ƙarya, suna ƙin bauta mar. To ba wanda ya fi Allah haƙuri, babu wanda ya fi Allah haƙuri. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa shi musulmi idza kana mukhalidan wa yasbiru ala adahum, in musulmi ya zama mai cuɗanya da mutane, mai haƙuri bisa cutar da mutane suke masa, khairun, shi ya fi alkhairi daga musulmin da allazi la yukhalidun nasa, wanda baya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala adahum, kuma baya haƙurin cutar da suke mar. Imamu Turmuzi rawaito wannan hadisi. Saboda haka wajibi a yi haƙuri, yan uwa. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum yana zaune a masallacin Annabi ne, Sayyidina Abubakar, sai dinga zagin Sayyidina Abubakar, yana gaya masa bakan magana. Mutane suka yi shiru. Wannan fa a gaban Annabi. Ya kuma gaya wa Sayyidina Abubakar bakan magana, Abubakar ya shiru. Ya kuma gaya masa, Abubakar ya shiru. Sai je can ce, "Ya Rasulullahi, baka jin abin da ake mun?" Manzo Allah sai tashi. Da ya tashi sai bar gurin. Sayyidina Abubakar sai manzo Allah ce, "Ya Rasulullahi, a waje tarayya ko ne maka wani abu ne? Ka samu na yi wani laifi ne?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mar, abin da yake gaya maka, mala'ika ya sauka yana ƙaryata shi, ana rubuta maka lada. Lokacin da kai magana sai shaidan ya zo. Shi yasa da ni da shaidan ba ma zama guri guda. Imamu Abu Dauda ya ruwaito wannan. Ko bakar magana wani ya zo yake gaya ma, ina zagin ka, ina gaya ma bakan magana, ina ci maka mutunci, ina tozarta ka, bashi da Allah. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda Allah ya arzuta shi da haƙuri, ya yi masa babban arziki. Babu abin da Allah zai ba bawa khairan wa ausa min sabari. Allah ba zai baka wani abu ba mai daɗi, mai yalwaci irin haƙuri. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhur shaɗurul iman, alwala yanki ne ta imani. Walhamdulillahi tana cika sikeli, wa subhanallahi walhamdulillahi tana cika ma'auni wanda ya fi girman sama da ƙasa. Wasalatu nurun, kaga sallah haske ce. In dare ya yi duhu za ga motoci sun kunna fitilu, to sallah haskenka ce. Wa sadaqatu burhanu, sadaka kuma hujja ce. Wa sabaru diya'un, kaga haƙuri shi kuma wani irin haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, kaga alqur'ani hujja ce gare hujjarka ce ko hujja a kanka. Idan gari ya waye, akwai wanda yake ‘yantar da kansa ya yi aikin alkhairin da Allah zai magafara. In gari ya waye, akwai wanda zai yi aikin da Allah zai mara azaba. To sai ka zaɓi ɗaya. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. A ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ɗau haƙurin irin abubuwan da suke samunmu, ko na cututtuka, rashin lafiya, mu ɗauki haƙuri.
Rashin lafiya, ka je asibiti ba maganin ko babu kuɗin siyan maganin. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man yuridillahu bihi khairan yusibu minhu. Wanda Allah yake nufin alkhairi gare shi, sai ya haɗa shi da rashin lafiya. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wato in Allah yana nufin ka da alheri, yana so ya ji muryarka, sai ya haɗa ka da rashin lafiya. Sa'ad dan Abi Waqasin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce na ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, ayyun nasu ashaddu bala'a? A cikin mutane suwaye mafi samun tsananin bala'i? Ƙala, sai Annabi ya ce al'anbiya'u, annabawa sun fi gamuwa da tsananin bala'i. Wato rashin lafiyar annabawa tana da ƙarfi da zafi da tsanani. Summal amsal fal amsal, sannan kuma mabiya, mabiya, mabiya. Ana gwargwadon, ana jarabtar mutum a gwargwadon imaninsa. In imaninka mai ƙarfi ne, a haɗa ka da ciwo mai ƙarfi. Idan mara ƙarfi ne, a haɗa ka da ɗan kaɗan ka shiga raki. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jaraba bawansa da rashin lafiya, ba zai tashi ba sai Allah ya yi masa gafara, ya fita daga zunubansa kamar yadda uwarsa take haihuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisinsa mai albarka ya ce za a habba Allahu abdan, idan Allah yana son bawa, aw arada an yusafiyahu sabba alaihi albala'a sabban. In Allah yana son bawa, sai saukan da damuwa, musamman rashin lafiya. Sai Allah ya ce da mala'ikuna, me ya ce? Ce Ubangiji ya gode maka. Allah ya ce ku ƙara mar. Me ya ce? Allah ya gode maka. Allah ya ce ina so in ji muryarsa. Idan ka ce ya Allah, sai Allah ya ce labbaika. Ya Allah, sai Allah ya ce labbaika. Roƙi me kake so in baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani hadisi na Ibn Abid Duniya, Umma Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mabtala Allahu abdan bi bala'in, Allah bai taɓa haɗa bawa da wani bala'i ba na rashin lafiya, illa ja'ala Allahu zalikal bala'u kaffaratan, ko zalikal bala'a kaffaratan wa tuhurin, ko wa tuhuran, sai Allah ya mai da wannan damuwar rashin lafiya za ka tsarkaka daga zunubanka, ba ka da laifi tsakaninka da Allah, ba ka da laifi, Allah ya yaye maka. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawaddu ahlul afiyati yawmal qiyama, masu lafiya za su yi burin ranar alƙiyama, wato waɗanda ba sa gamuwa da rashin lafiya. Shi ne yuba ahlul bala'i thawaba, lokacin da ake ba da lada ga marasa lafiya da waɗanda so game da bala'i, ina ma ana kankarar naman jikinsu da ƙarfe a duniya don su samu wannan darajar. Duk da hadisin garibi ne, amma za a zo da mai ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Imam Tabarani daga Abdullahi dan Abbasin, za a zo da shahidi ranar alkiyama, shahidi a tsaye da shi, a zo da mai sadaka a tsaye da shi, sannan a zo da ahalul bala'i, waɗanda so game da bala'i, su ba za a sa musu sikeli ba, Allah zai ce su tafi aljanna, su ba aljanna da masu tare da masu shiga. To Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya mana gafara. Aba Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza talaitu abdi In na jarabci bawa na mumini, falam yashkuni ila awwadihi, bai yi ƙara ta wajen masu kawo masa ziyara ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan canza masa nama, in canza masa jininsa, in canza masa komai, ya je sai dai fara wani saɓan, amma duk abin da yake jikinsa da wanda ya tsakaninsa da Allah, Allah ya masa gafara. Imam Hakim a sharaɗin Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yakuna lahu inda Allahi manzilata. Za ga mutum yana da wani daraja gurin Allah, amma wannan darajar ba zai same ta ba sai Allah ya haɗa shi da wata rashin lafiya, damuwa, wani bala'i. A wani matsayi ne Allah zai kai ka, amma ba za ka samu wannan matsayin ba sai ta hanyar ka gamu da rashin lafiya, sai ta hanyar ka gamu da rashin lafiya, ta nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yayi maka. Abbawu ɗan Yasar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza marida abdu, idan bawan Allah ya gaba da rashin lafiya, ba asallahu ilaihi malakaini, Allah sai ya aiko ma da mala'iku guda biyu. Wannan fa muna magana da musulmi mumini. Faqala unzuru ma yaqulu li awwadihi. Idan ka gaba da rashin lafiya, kana asibiti ko gida a kwance, kana numfashi, kana numfashi, sai Allah ya aiko ma da mala'iku guda biyu. Allah ce mala'iku, ku je ku saurari bawana, masu zuwa suna gaishe shi, mai yake cewa. Fa in huwa idza ja'u hamidallah wa athna alai. Idan masu gaida shi suka zo, ina cewa ne aji shi a aljiki, alhamdulillah, wai ai alhamdulillah, ai alhamdulillah. Sai ya ƙulu, sai Allah ce zan shigar da bawa na gidan aljanna, zan canza masa duk abin da yake jikinsa, mai da shi kyakkyawa, sannan kuma masa gafara. Imamu Malik da Ibn Abi Duniya su waito wannan. Kuma kai idan ka je gaida mara lafiya, ba wai cewa kake wani ya san ai irin wannan ciwon shi ya kashewa ne, a'a, wannan ai rashin hankali kenan. Ai wannan irin lafiya, ai wani ma irin sai ya mutu. A'a, gaya masa abu mai daɗi. Da wani ya na lafiya, sannu, ya jikin naka, wani ai da zaka ce bai ji daɗi ba. Wannan ai wani ya yi irin wannan rashin lafiya ya fi naka, ya fi naka ma ƙarfi, gashi nan ma ya ma warke, ya ma manta da irin wannan. Wannan ma ya irin wannan ciwon tuni ya tashi. Kai masa magana da zai ɗan ji daɗi. Duk dai ba shi zai ba da ba shi zai ba da abin nan ɗin ba, Allah ne mai bayarwa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ko zai ba da. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ya zalil bala'u bil mumini, bala'i na rashin lafiya ba zai wuce, ba zai gushe ba ga mumini, wal muminat, da kuma mumina mace, fi nafsihi wa waladihi wa malihi, kanka rashin lafiya, dukiyarka, ɗanka, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi hadi'atu, sai mutum ya gamu da Allah ba shi da zunubi. Imam Hakim da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. To yan uwa musulmi, ga wata baiwar Allah ita kuma da Allah ya haɗa ta da farfadiya. Allah wadan Abi Rabahin ya ce, Abdullahi da ya ce ala'ur yake ba zan nuna maka wata mata ba, wata bakar mace yar aljanna? Ya ce ina take? Ya ce zo mu je. Hadhihi almar'atu sauda, wannan bakar matar ta zo gurin Annabi Muhammadu, ta ce ya Rasulullahi, inni asri, ya ma'aikin Allah, ina farfadiya, ina faɗuwa, wai ni a takashafu, har tsiraici ma nake yi, roƙar min Allah ya ban lafiya. Annabi ya ce in kina so farfadiyarki ta kai ki aljanna, in miki addu'a ki tafi aljanna. In kuma kina so Allah ya baki lafiya, in miki addu'a ki samu lafiya. Ta ce ya Rasulullahi, na haƙura, amma roƙar min Allah in daina tsaraici, in daina zub da kayana.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mata addu'a ta daina tsiraici in ba ta da lafiyar. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. To ƴan uwa musulmi, mai ta ƙoƙari, mai ta ƙoƙari, muna haƙuri wajen biyayyar Allah da rashin lafiya. Duk wannan rashin lafiyar da take samun mutane, mu ƙara da haƙuri, mu ƙara da haƙuri. Allah kai mana gafara, sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. To sake ja mu.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To jiya na kiran 'yan uwa abokan zama Kiristoci, kuma ina kiran 'yan uwa musulmai muminai, na ce a daina cewa da Kirista arne, tun da yana da addinin da ya dogara da shi, ya yarda shi Kirista ne, to kira shi Kirista don kai ma ya kira ka musulmi. To wannan baiwa Allah Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salamu, banda nan cikin sura annabawa akwai sura mai sunanta ɗungurungum, suratun Maryam alaihi salamu. To na kirawo wanda ba musulmi ba, Kirista, nake ce masa mu zauna lafiya, mu rungumi juna, ka siyar min in siyar maka, ka bani in baka, mu gaisa, mu yi makotaka a ofis, ga teburina ga teburinka, a ni ne sakatare ko kuma kai ne sakataren, ni ne jagora ko kai ne jagora, kai mataimakina ne, ni shugaban ƙasa ne, kai mataimakina ne, a ni kuma shugaban ƙasa ne, kai kuma mataimakina ne, ni ne kaza, kai ne kaza. Mu duba wannan zamantakewar da take tare da mu. Sannan mu duba yadda Annabi Muhammad ya dinga magana akan Annabi Isa alaihi salamu. In za ka yi wa Annabi adalci, ka yi wa musulunci adalci, ba ka zagi Annabi Muhammadu ba. Kirista na kirki ba zai buɗe baki ya zagi manzon Allah ba. Saboda me? Ta hannun Annabi Muhammadu muka san darajar Annabi Isa alaihi salam, muka san matsayin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, ban taɓa ji ba malamanmu na addinin musulunci, ko na Izala ko na ɗariƙa, wani ya zagi Papa Roma, ban taɓa ji ba. Domin ɗaukarsa ma muke yi, mutum ne mai haƙuri, mai son a zauna lafiya. Kullum yawace yawacensa da yake yi addu'a, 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 tausayi, addu'a, tausayi, haka ake. Amma da yawa muna ji, da yawa akan yi rigima, wani wanda ba musulmi ya gaya wa manzon Allah bakar magana, ko ma ya zage shi, har a yi rigima a kasuwa ko a tasha a yi faɗa, wanda babu dama ka ji wani musulmi masallaci ya faɗi magana game da Annabi Isa. Wane mutum bai isa ba, kowa shi. Daga nan ko zuwa Madina ba wanda ya sai taɓa lamarin Annabi Isa, daga nan har Makka ba wanda ya sai taɓa lamarin Annabi Isa. Amma da yawa za mu ji, na taɓa ganin ma wani ya yi hoto, ya yi katon, ya sa bama-bamai a jikin rawani, wai shi ne Muhammadu, wai Annabi Muhammadu ne shugaban masu aikin ta'addanci. Auzu billahi min shaitanir rajim. Wannan zalunci ne, kuma addinin musulunci addini na kashe mutane, wannan ma zalunci ne. Ka ɗau littafi, ka je labirari, Kai dubi tarihin addinin Musulunci, kaga cin mutuncin da aka yi manzon Allah, kaga yadda Annabi ya sa sahabbai suka yi ƙaura zuwa Ethiopia a ƙasa, daga Makka zuwa Habasha a ƙasa. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga kiran mutane zuwa ga Musulunci. A duba jifa da cin mutunci da bakar magana da aka yi manzon Allah. A duba yadda Annabi ya bar Makka a kafa, a ƙasa, ya doshi Madina su biyu, daga shi sai Sayyidina Abubakar, saboda wannan kalmar ta la ilaha illallah. Ya kamata a ji tsoron Allah, a daina cewa addinin Musulunci addini ne ɗan ta'adda. A'a, wanda ya maka ta'adda shine ɗan ta'adda, wanda ya maka rashin kirki shine mara kirki, wanda ya ma kirki shine mai kirki. Kar a dinga gaya wa Annabi bakar magana. To Allah ya ce wallati ahsanat farjaha. To ina mata, ina mata? Allah ya wa Maryam kirari alaihi salamu, ya ce wadda ta kiyaye mutuncinta. Idan aka ce mace ta kiyaye mutuncinta, wato wannan ya nuna cewa dai sai ita da mijinta kawai. In ku ba ta da aure, to ba wanda ya isa. To fa nafakhna fiha min ruhina, muka sa bawa mu mala'ika Jibrilu alaihi salam ran tsarkin mu yi mata busa. Waja'alnaha wa banaha ayatan, da Maryam da ɗanta Annabi Isa muka sanya su aya lil alamin, ga duk duniya. Wato a sai da Maryam za ta yi wanka. Al'adar mutane na da ba sa wanka tsirara cikin jama'a. Maryam ta je za ta yi wanka, ta ɓuya inda ba a ganinta. Ta gama wanka, ta sa kayanta, sai ta ga mutum a tsaye. Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah game da kai, idan kana jin tsoron Allah ka bar inda nake. Sai ce inna ma ana rasulu rabbiki li haba laki gulaman zakiya. Ni ba mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, jakadan ubangijinki ne. Allah zai miki baiwar ɗa tsarkakke, shine Annabi Isa alaihi salam. Ta ce to ta yaya zan samu ɗa? Ni ban haihu ba, ni ban da aure, ni kuma ba mazinaciya ba, ina ta yana ake samun ɗa? Ce to wannan kuma haka Allah ya kaddara. To shine sai ya ja baya. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce mata Allah fa ya gama. Sai hura aljihun rigata da ɗaukar cikin Annabi Isa alaihi salam da haihuwarsa bai wuce awa guda ba. Saboda haka akwai kisa a gaba za ta zo a bi mu a hankali. To amma dai Allah ya nuna Maryam wallati hasanar farjaha, wadda ta kiyaye tsiraicinta. To amma bari kar in yi mana rowa. Wannan baiwa Allah Maryam ta ce to ni ya zan yi? Ce Ubangiji fa ya gama. Akwai wani itace da dabino tana gefensa. Fa a ja a hal makhadu ila juz'in nakhlati, sai motsin haihuwa ya zake mata. Akwai dabino a gefe. Mala'ika Jibrilu alaihi salamu ya ce mata kar ki ji tsoro, kar hankalinki ya tashi, ki nutsu, ba abin da zai same ki, ba ki da abin kunya. Maryam ta ji motsin haihuwa ta ce kai kai ci, ina ma Allah ya karɓi raina in zama nisiyan mansiya, ba a taɓa ma sanin wata Maryam ba, saboda mutanen da suna gudun abin kunya.
Yahudawa ne suke zagin Annabi Isa da mahaifiyarsa. Yahudu, duk inda aka ci mutuncin wani bawan Allah, akwai hannun Bayahudi a ciki. Duk wata fitina ta tashi a duniya, akwai hannun Bayahudi a ciki. Su kuwa Nasara kun san suna da littafi, su Kiristoci suna da ɗan bambanci da waɗancan mutane. Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya ce, idan kin haihu akwai ruwa gashi nan yana gudu, ki wanka ki sha ruwa. Kina buƙatar abinci, girgiza dabinan nan mai nunan ne zai faɗo miki. Fakuli washrabi waƙarri aina, ki ci ki sha, kwantar da hankalinki. To yanzu idan na haifi ɗin nan an tambaye ni ya zan yi, ta ce ba komai, ki riƙe ɗanki, in kin je cikin mutanenki sun tambaye ki, ce su tambaye shi. Wannan ya ga Maryam, wannan Maryam, Maryam, sai tsaye gumi, sai baƙaƙe maganganu. Akwai Habib ɗan uwa, Habibul Najjar ɗan uwa ne gare ta. Yana so ya mata magana, yana tunani. Ba su taɓa rabuwa da ita a masallaci ba, kwana ɗaya ba su taɓa rabuwa ba, ina ta samu ciki? Har ma aka ce mata 'yan tambayoyi. Ce Maryam ta ce na, kin taɓa ganin shuka ta fito ba a shuka ba? Ta ce eh. Kin taɓa ganin bishiya ta fito ba a dasa ta ba? Ta ce eh. Kin taɓa ganin mace ta haihu ba namiji? Ta ce eh. Kin taɓa ganin ko? Ta ce eh. Ka manta yadda Allah ya Annabi Adam? Ina namiji ina mace? Ka manta Hawa? Ina ka ta duk ta masa wannan. To mu kuma yanzu mu ma sai mu kawo namu. Ga kajin gidan gona, kwai na gidan gona, ai ba zakara bane yake bi ko, dusa ce ake ci da wani chemical ake haɗawa, sai ta yin kwai, sai tete gashi ba zakara, dusa ce aka ci. In dai wancan kana kokwantar sa kuma kai da wannan, to baka da imani. Ga kajin gidan kai, ga mangwaro da lemo da ake aure, a karyo wannan mangwaron itacen, a karyo wannan, a haɗa su a ɗaure a yi aure, kuma ga su fitar da 'ya'ya. Ce to ba a ce mu tambaye shi, kai waye kai? Ce ni Abdullahi ni ba wannan duk na yi a gurguje ne. Shi bai ce shi dan Allah ba ne, cewa shi bawan Allah ne. Allahu akbar. Na'am.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah yana kiran mu zuwa ga bauta masa, mu rabu da wani Allah ba Allah ba. A'a, in taimako muke nema Allah, gafara muke nema Allah, yayewa muke nema Allah. In ka roƙi Allah sai turo maka wani bawansa yaye maka abin, amma Allah ka roƙa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan addini naku addini ne guda ɗaya wanda kuke kai, shine addinin Musulunci, shi annabawa suke kai. Wa ana rabbukum fa'budun, Allah ce ni ne ubangijinku, ku bauta mani. Na'am.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Wata qaddaw amrahum bainahum, sai aka samu saɓani, wasu suka ce su Nasara ne, wasu suka ce su Yahudawa ne, wasu suka ce su Nasara ne, ai su Majusawa ne. Annabi ya ce a Yahudu iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, Yahudawa sun kasu kashi 71. Wannan Yahudancin irinsa daban, wancan irinsa daban. Iftaraqat nasara Nasara sun kasu 72. Wasa taftariku ummati ala, wasu sun ce ila. Al'ummata za ta kasu 73. Yahudawa 71 za su rabu, Nasara 72, al'ummar Annabi 73. 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ne aljanna. Allah kiyaye mu. Wai wai wai, to fama muke ta yanzu. Wannan na cewa shi ne, wannan ma yana cewa shi ne. Allah ka yayi mana.
Amin.
Allah ya karɓi ibadanmu.
Amin.
Allah ka mana gafara, ka samu cika da imani. Na'am.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
To in za ka miƙe ka yi aiki na alkhairi, ya kamata ka tsaya ka yi aikin alkhairi. Wallahi muna yawan kai gawa makabarta, muna zuwa zaman makoki, muna zuwa gaida marasa lafiya, mu yi aikin alkhairi. Wani yanzu yana nan ga dukiyar, amma ya fitar da haƙƙin Allah ya ƙi. Wa man amal, wanda duk ya aiki, ko fa man amal ko min salihati wa huwa mu'minu, duk wanda ya aiki na gari yana mumini, kai sallah dan Allah, ba sallah irin ta a gani ba cikin mutane.
Na'am.
Ka zo cikin mutane, Allahu akbar cikin mutane, amma a ɗaki Allahu akbar. A'a, wancan mutane sun gani an barka da su. Ka yi ibada don Allah, ka karanta Alƙur'ani don Allah, ka yi wa mutane limanci don Allah, ka zama jagoran mutane don Allah. To duk wanda ya aiki na gari wa huwa muminu fala kufrana li sa'ihi, Allah ya ce ba za a kankare masa ladan aikinsa kai aiki mai kyau a zubar? A'a. Wa inna lahu katibuna, Allah ya ce za mun yi umarnin a rubuta ladansa. Kowa yana da mala'ika ɗaya a dama, ɗaya a hagu. In ka yi aiki na gari, na dama ya rubuta. In ka yi mara kyau, na hagun ya rubuta. Na kirki a rubuta, mummuna a rubuta. Idan ka tuba a shafe. Wannan lada da kake yi, idan kana tarawa, kana tarawa, kuma kana cutar mutane, to ana jiye maka tsoro ka zo alƙiyama ka zama matsiyacin lahira. Waye matsiyacin lahira? Wanda zai zo ranar alƙiyama an shaida ka yi salloli, ka yi nafila, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi hajji, ka yi umra, amma baka daidaita da bayin Allah a duniya ba. Ka zagi wannan, ka cuci wannan, ka zub da jinin wannan, ka ci mutuncin wannan, ka zalunci wannan. A'a, ana ɗiban ibadarka ana biya, ana ɗibar ibadarka ana biya, ta ƙare. Ina ma kana aiki mai kyau a duniya, kana daidai tsakaninka da bayin Allah. Amma wani ga ibadar amma ga zalunci, ga ibadar ga cuta, ga ibadar ga danna haƙi. Alƙiyama ta tsaya, ana ta ɗiban ladanka ana biyan bashi. Wani ma ya zo ya ce, "Ubangiji, ni ma ya cuce ni." Allah ce bai da komai, ku kawo zunubin ku a ɗora mar. Wanda manzo Allah ma da yana faɗin wannan, sai da ta kai Annabi ya hawaye, ce rana ce mai tsanani.
Mutum ya ce Ubangiji ya cuce, Allah ce bai da komai, to Ubangiji ya ɗauki nauyin laifina. Kuma ɗan abin da ka yi cutar a duniya bai ta kara ya karya ba, amma da nan za ka biya dubban miliyoyin kuɗi na ibadarka. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. An biya bashin bai da komai, ana ɗebo zunubai na mutane ana ɗora mar. Allah ce tafi uwarka hawu ya jahannama, la zulma yawma. Na gafarta mana. Wala kufran li sa'yi wa inna lahu katibuna. Allah ce na hori mala'iku ma sun rubuta aikin da mutum yayi. To Allah ya fi mana, sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka gafarta mana. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan darare da ranaku na Ramadanu, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya gafarta mana don albarkar manzo Allah. To bayan rasuwar baban kowa, wanda shi ne uban wannan makaranta, yanzu Janar Badamasi, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya ce to shi ne fa uban makaranta, domin shi ne babban abokin baban kowa. To mun san kuma Janar Buhari ma babban abokin baban kowa ne, ya masa ma abokin ango. Saboda haka yasa wannan makaranta muna cewa duk tasu ce, balle kuma janar, balle Janar Abdulsalam Abubakar. Allah jikan Janar Sani Abacha, gafarta masa. Allah jikan ɗan Kabo, Bala Waiman, Allah ya musu gafara, ya kai rahama cikin kabarinsu. Waɗannan bayan Allah ina maimaitawa ne kullum, in mutum ya maka alheri ka maimaita ka faɗa. Su Sharu Gamba duk mun faɗa, Alhaji Mata na Abba, su Ado Ɗan Dawaki, su ta Dada, su Umar Ɗan Kura, duk gasu nan mutane malam waɗanda da su aka dasa makarantar nan, da su aka dasa makarantar nan, su Sani Banyo, duk gasu nan malam suna da yawa, ba za mu iya ƙirga su ba. Waɗansu Allah kai ka san su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To yanzu dai uku suna dare, Abdulsalamu na dare, Janar Babangida na dare, Janar Buhari suna dare, Janar Sani Abacha ne Allah ya karɓi ransa, Allah ya gafarta masa. Ina yawan yi wa Abacha addu'a saboda shi yake da buƙata yanzu a gurina. Yanzu ba abin da zai bani, amma zan na tafi wajen Babangida ko na je wajen Abdulsalam ko na wajen Buhari sai ya bani, amma yanzu Abacha ba zai iya bani ba. Abacha yanzu shi yake da buƙata a gurina, shi yasa na fi yawan yi mar addu'a. Yanzu yana da buƙata a wajena na in karanta masa Fatiha in ce Allah ya kai masa ladan kabarinsa. To Allah ya ji kansa, ya masa gafara. Su kuma waɗannan Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya raya zuri'ar mu gaba ɗaya. Allah ya faranta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Kuma wannan makaranta, Alhaji Aminu Ɗantata, Aminu Alhassan Ɗantata, ba abin da za mu gaya masa, ba abin da kowa duk mai zuwa nan ya ga abin da yi mana a makarantar Baba da makarantar Hajiya. Wanda ya san Halifa Ishaq Rabiu ya ga abin da ya yi mana a wannan makarantar Baba da makarantar Hajiya. Kullum muna so mu dinga nuna wa mutane, idan mutum ya maka abu na alkhairi, shi ma ka bi shi da yin alkhairi. Sarki Ado ba abin da za mu gaya mar, Allah ya gafarta masa, Allah ya cikinsa da rahama. Ya tsaya akan makarantun nan guda biyu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje, Ganduje da Kwankwaso, abin da suka yi mana a makarantun nan, kullum a matsayina na wanda ba ɗan siyasa ba, in Allah ya da sai na gansu a gidan aljanna, ba zan yadda in gansu a wuta ba. Don manzala na cewa idan mutane biyu suna gaba da juna, to sallar su farilla da nafila Allah baya karɓa, azumin su Allah baya karɓa. Ina so in ga Ganduje a aljanna, ina so in ga Kwankwaso a aljanna, ina so in ga Kwankwaso a aljanna, ina so in ga Ganduje a gidan aljanna. Wannan mutane sun yi wa makarantun nan nawa gudunmawa, kuma na gode musu. Allah ya mana gafara. Istighfari 10, Allah ya gafarta mana. Ashe Gazali ma ɗan gidan Ado Ɗan Dole ya rasu, ban sani ba. Eh, Gazali, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsa dan alfarma Annabi Muhammadu. Mu cikin salati 10. Sheikh Isa Waziri, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama kabarinsa. Malam Lawal Qala Rawi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya rahama kabarinsa dan alfarma Annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.